ومن سلك سبيلهم بإحسان سلوك إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'ar musulmi, Allah Maɗaukaki ya yi ni'ima ga bayin shi da ni'imomi masu yawa waɗanda ba su ƙidanyuwa, ba su lissafuwa. Ni'imomin da Allah yawa bayan shi akwai manya, akwai ƙanani, akwai bayyanannu, akwai na ɓoye. Ni'imomi kashi-kashi waɗanda Allah ya ma mutane. Amma duka ni'imomin nan, wadda ta fi girma ita ce ni'ima ta aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ce mahi girman ni'imomi wadda Allah ya ma bayi. Ni'ima aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah nan da Allah ya aiko, ya ƙida saƙo na abin da an ka aiko shi da shi. Bai ɓoye komi ba, ya isuwa cikakka isuwa, wada aka ba shi haka ya kawo mana, bai rage ba, bai ƙara ba. Saboda haka kenan manzon Allah ya yi aikin shi. Imamu Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri, Allah ya mishi rahama, ya ce bayar da saƙo, aikowa da saƙo, wannan aikin Allah ne. Allah shi ka ba da saƙo ga mala'iki ya kawo ma annabi, annabi ya ida ma mutane. Don haka bayar da saƙo aikin Allah ne. Ida saƙo zuwa ga mutane shi ko aikin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma bayi, abin da aikinmu shine yarda da miƙa wuya da karɓa ga abin da manzon Allah ya ida mana saƙon shi. Allah shi ka ba da saƙo zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzon Allah ya ida saƙo, mu kuma mu karɓa, mu yarda, mu miƙa wuya. Wannan Imam al-Bukhari ya ambace shi a cikin wani babe da ya ƙulla, wanda ke da tarjama cewa babin cewa Allah ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fa ma ballagta risalatahu. Imam al-Bukhari ya ƙulla babe akan haka. To a farkon babin ne ya kawo magana shi az-Zuhri da yake cewa bayar da saƙo aikin Allah ne, iyar da saƙo aikin manzon Allah ne, karɓa da yarda shi kuma shi aikinmu da Allah tulasta mana mu karɓi abin da manzo ya zo da shi. To, aikin Allah na bayar da saƙo Allah ya yi, Allah ya ba da saƙon. Duk abin da Allah ka so a idan mu bayi, to Allah ya ida mana saƙon shi, ya ba da saƙon shi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar yadda Allah ya faɗa, Allah ce haƙiƙa mun aiko cikin kowace al'umma, mun aika manzo, da cewa manzon nan ya gaya musu cewa ku bauta ma Allah shi kaɗai, ku nisanci ɗagutu. Eh? Walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudullaha wajtanibu taguta. Allah ce tabbas haƙiƙa mun aika cikin kowace al'umma, mun aika manzo mai girma ya gaya ma al'umman nan cewa ku bauta ma Allah shi kaɗai, ku nisanci ɗagutoci. Wa menene ɗagutu ɗin nan? In kuka samu kitabut tauhidi an yi bayanin abin da ɗagutu. Ɗagutun kowace al'umma da abin da ka zama ɗagutu gare ta, amma manya-manyan ɗagutoci ru'usu tawahid khamsa, akwai biyar shine shugabannin ɗagutoci.
Duk abin da zai raba bawa da Allah to ɗagutu ne. Shedan ɗagutu ne. Wanda ke da'awar sanin gaibi shi ma ɗagutu ne. Wanda ya kira ga abauta ma wani Allah ko abauta mai shi ma ɗagutu ne. Duk abin da ya raba bawa da hanyar Allah shi ma ɗagutu ne. Saboda haka shugabanni suna iya zama ɗagutoci ga mabiyansu. Malami yana iya zama ɗagutu ga ɗaliban shi. Don haka ɗagutu duk wanda an kabi a cikin saba ma Allah shine ɗagutu. Duk wanda ya yi umarni a bi shi a bar Allah shi ya ɗagutu. Ɗagutu kenan. Mai ba da umarni a bi wani Allah ko a saba ma Allah ko a saba ma Ƙur'ani ko hadisi ɗagutu ne. Daɗa komi yake da shi ko ɗagutu ne. Kuma Allah ya ce a nisance shi. Wajtanibu taguta. Duk mai kiran ka zuwa ga bauta wani Allah ɗagutu ne, ko ka bar Allah ka bi shi ɗagutu ne. Kamar irin sarakunan gargajiya da suke hana mutane yin azumi lokacin da Allah da Annabi suka ce ayi wa'azi, ɗagutoci ne. Ɗagutoci ne, wanda ya bi su ya bi ɗagutu. Da an ce ga magana Annabi ga ta Allah, wani ya ce ga wata wadda ba ita ba kuma ka zo ka bi ta, to in ka bi ta ka bi ɗagutu. Ɗagutu. Ƙungiya ma tana iya zama ɗagutu ga mutum. Bai iya saba ma ƙungiya, ko ga aya ga hadisi, ƙungiyar ta zama ɗagutu gare ka. Mazhaba tana iya zama ɗagutu, ga abin da Allah ya ce ga abin da Annabi ya ce, amma bai saba mazhabin shi. Mazhabin ya zama ɗagutu. Duk abin da zai raba ka da Allah da manzon Allah to ɗagutu ne. To abin da manzon Allah ya zo da shi kenan. Kuma duk manzanni abin da sun ka zo ke da shi kenan. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudullaha wajtanibu tagut. Hakika mun aika manzo cikin kowace al'umma da cewa manzon nan ya gaya ma jama'a shi an ibudullaha, ku bauta ma Allah, wajtanibu tagut, ku nisanci tagutoci. Kuma haka suka yi da saƙon, ba su rage ba, ba su ƙara ba. Haka kuma Allah ya ce, Allah haƙiƙa ya yi baiwa ga muminai. Abinda ya sa aka ambaci muminai saboda su sun ka karɓi baiwa. Allah ya yi ma muminai baiwa lokacin da ya aiko musu wani irin manzo mai girma, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma manzon nan daga cikinsu ne, shi ba mala'iki ba, shi ba aljani ba, daga cikinsu ne. Sun san dangantaka shi, sun san iyaye ne, sun san asalin shi, mutum ne irinsu, ba aiko mala'iki ba. Mushrikai ka ta misa ba aiko mala'iki ba, to mutum an ka ga dama aikowa cikin jinsin su suka iya tsaya su yi magana da shi, sun san shi, suna iya sauraren shi, suna iya zama da shi, suna iya hulɗa da shi. Don haka aka aiko shi daga cikinku. Yana karanta musu ayoyin Allah. Aikin manzon Allah shine karanta mi? Karanta Qur'ani. Manzon Allah Qur'ani yake karanta mu mutane, da shi yake mutane wa'azi. Yatalu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah. Yana sanar da su littafai, ko yana sanar da su littafi shine Alqur'ani. Bayan karanta musu Alqur'ani kuma yana sanar da su hukunce-hukuncen da Qur'ani ya kunsa da hikimomi, yana karantar da su sunnar shi wadda take fassarawa ga Alqur'ani. Duk da yake kamin a aiko annabi din manzo, tabbas suna cikin wata irin bata bayyananna. Batar da suke ciki bayyananna ta, kowa ya san batar jahiliya. Shi yasa duk wanda bai san jahiliya ba, ko ba zai san ko musulunci ba. Wa bi diddiha tatabayyana al-ashya. Kullum abubuwa suna bayyana da kishiyoyinsu.
Wanda bai san kafirci ba ba zai san musulunci ba. Wanda bai san bid'a ba ba zai san sunna ba. Wanda bai san jahiliya ba zai gane musulunci ba. Amma in ka ga irin taɓargazar da a cikin jahiliya, sannan za ka gane ka amma musulunci ko abu ne mai girma. Duk waɗanga taɓargazozin da waɗanga wahalolin duk musulunci ya zo ya raba mu da su. Ka gane musulunci girma gare shi ya addini. To kamin a aiko manzon Allah mutane suna cikin ɓata bayyanan na ɓata. Ko ya ƙoƙi ɗaya da aka yi tsakanin jama'a abin ya yi yawa. A ɗora yaƙi har shekara 40, har wasu su zan gadin gadin gado aka yi na yaƙi. Saboda ɗa abin da bai taka kara karya ba. A yi ta faɗa, a yi ta faɗa shekara 40 ana yaƙi. Ga shaye-shayen giya, ga ɓannatoci iri-iri, rayuwa irin ta hauka ta mahaukata. Rayuwar jahiliya rayuwa ce irin ta mahaukata, ba rayuwa ce ta masu hankali ba. Da jin jahiliya ka san ba abin ƙwarai ba ne. Shi sa aka ce ma Abu Jahali, saboda shi haukar shi da taɓargazar shi ta yi yawa, Abu Jahali. Su suka ce mai Abul Hakami, amma Abu Jahali saboda shi jahilcin shi an ka canza mai suna zuwa ga Abu Jahal, saboda jahilcin shi, saboda haukar shi. To Allah ya aiko, Allah ya yi baiwa ga muminai lokacin da ya aiko manzo a cikinsu, wanda yake manzon nan daga cikinsu ne ko kuma zaɓaɓɓe ne daga cikinsu, yana karanta musu ayoyin Allah, yana sanar da su littafin Alƙur'ani, yana sanar da su hikima sunna shi. Sannan duk da yake kame haka suna cikin bata wadda an bayyana na bata. Bayan Allah mun ji Allah ya aiko sako ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shi manzon nan tabbas abinda an bisa gare shi shine iyar da saƙon, kuma ya yi da saƙon bisa ga mahi kammala huskoki. Ya yi da saƙon. Allah ya yi nashi aiki, ya aiko saƙo, shi ko manzon Allah ya yi nashi aiki, shi ko ya yi da saƙon. Allah ya ce babu abinda a bisa ga manzo in ba yi da saƙo ba bayana shi an ka azama manzo, shi ɗaya aikin shi. Lasta alaihim bi musaitirin illa man tawalla wa kafara fa yu'adhibuhu Allahu al-'adhab al-akbar. Ba annabi bai tilasta kowa ba, azami sai ya mai da mutane akan shari'a dole dole duniya ba, don ba aikin shi ba ne. Me ya aikin shi? Ida sako. Ya ida ko bai ida ba? Ya ida. To Allah ya aiko sako, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ida sako yadda yake, ba ragi ba ƙari ba kwaskwarima. To mu da aka ida masakon fa, abinda yake akan bayi shine miƙa wuya da yarda. To sai an ka samu mu waɗanda an ka ida masakon muka kasu gida biyu, mutane sun kasu kashi biyu. Akwai wanda Allah ya ma muwafaqa da bin hanyoyin gaskiya, ya bi manzon nan sau da ƙafa, ya bi manzon Allah tsat bi sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai kuma wanda ba a yi ma muwafaqa ba, sai ya bi hanyoyin bata da halaka. Kamar yadda Allah ya faɗa, Allah ce wannan hanya ta ce miƙaƙƙiya, wannan shine hanya ta wanda yake alhalin shi miƙaƙƙen hanya, ku bi shi, ku bi wannan hanyar ta, gak ku bi wasu ‘yan hanyoyi waɗanda ba su ba su raba ku daga hanyar Allah. Kaga akwai hanyoyi kenan waɗanda wasu suka bi sun ka raba su da hanyar Allah. Allah ce wannan shine Allah ya kai muku wasici da shi, shi ya muku wasici da shi, ko cewa za ku ji tsoron Allah ku kiyaye kanku daga azaba in kun kai haka. Haka kuma Allah ya ce duk abin da manzon nan ya zo muku da shi to ku riƙa, abin da ya hana ku kuma ku bari, abin da ya kawo muku ku riƙa, wanda ya hane ku ku hannu. To Allah ya yi aikin shi, ya aiko da saƙo abin da ya kaso mu yi.
Manzon Allah da aka aiko da saƙon nan ya yi da saƙon ba ragi ba ƙari. Mu kuma da aka azama biyar saƙon da manzon Allah ya zo da shi, wasu sun bi, wasu sun kauce. Ko akwai abin da manzon Allah ya rage wanda bai ida ba? Ba abin da annabi ya rage. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka wa in lam taf'al fama ballagta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Kaga Allah ya ce ya kai manzo, ka yi da abin da an ka aiko ma daga Allah, in baka isuwa ba to baka yi da saƙon Allah ba. Ashe da annabi ya ɓoye abu ɗaya cikin abubuwan da Allah aiko shi tun farkon aiko shi har ya bar duniya, inda akwai abin da ya ɓoye, da gaba ɗaya komi bai ida ba na saƙon Allah. Da duk saƙon da ya ida duk ya ɓaci in ya bar guda. To ‘yan uwa musulmi, manzon Allah ne ya ida mana saƙo cewa ga a riƙi ƙabura wuraren ibada, ko bai faɗa mana ba? Allah ya aiko shi da shi ko shi ya ƙirƙiro? Ga a riƙi ƙabura wuraren sallah, ga a riƙi ƙabura wuraren ibada, ga a yi gini akan ƙabura. Sarkin musulmi Ali ibn Abi Talib, khalifar manzon Allah na huɗu, Allah da shi, ya kira Abul Hayyaj Sa'adi, Abul Hayyaj al-Asadi, Abul Hayyaj al-Asadi, ya kira shi, ya ce kai Abul Hayyaj, ka zo in aike ka in baka wani aiki wanda manzon Allah ya bani. Wannan Abul Hayyaj shi a shugaban 'yan sanda na ainihin Ali ibn Abi Talib, shi a kwamishinan 'yan sanda. Shugaban 'yan sanda nashi, shi a shugaban 'yan sanda. Shi a jagoran 'yan sanda na Ali ibn Abi Talib. Sai ya ce ma Abul Hayyaj, je in aike ka ga abin da Allah annabi ya aike ni gare shi. Ya ce abin da zan aike ka, ka tafi ka yawata duk cikin Madina ko ina, gakka ga wani kabari wanda an ka yi magine ko aka ɗaga shi sama face ka roshe shi ka daidaita shi. Sannan gakka bar wani hoto face ka lalata shi. Yanzu wannan ya nuna mana hoto haram ne ko bai nuna mana hoto haram na ba? To amma ya jama'a, wai hadisan ga da suka bayani akan haramcin hoto, akwai hadisin Aisha, akwai hadisin Abdullahi dan Abbas. Hadisai ga sunan ingantattu suna bayani akan haramcin hoto. Amma ka ji yadda malamai sun kai dumu-dumu cikin hoto, kullum mallami zai ka gazo ya haɗu da wannan an ɗauke shi hoto, ya haɗu da wannan an ɗauke shi hoto. Ban san yadda suke nuhi da waɗanga hadisan ba, ko an shafe su ne? An shafe hadisan ne? Sun rena wanda ya zo da hadisan ne? Umarnin su bai shahe su ba ne, wannan haramcin bai shahe su ba? Annabi ya ce za a sanya rai ga duk wani hoton da wani ya yi, sai an sami rai ranar alkiyama. Za a azabtar da shi da wannan hoton, za a sa mai azaba. Sannan za a ce musu su rayar da abin da sun ka halitta, tunda suna koyi da halitta Allah. Aisha ta ce annabi ya ce mahi tsananin mutane azaba ranar alkiyama waɗannan da ka kai koya da halitta Allah, su ne masu yin hotanni, suna kwaikwaya da halitta Allah. To su halicci azarra ko su halicci ƙwara ko su halicci sha'ir, in har da gaskiya ne suna iya halitta ta gaskiya.
To su halitta ga tana a gani. To in ba su iya misa suka yi kwaikwayon Allah? Ba su iya kwaikwayon Allah, ya kamata suna ta'addanci ne. Allah zai sa su busa musu rai, ran da ko ba su iya busa ran, sai dai don a yi musu azaba kawai za a ce su busa musu rayuwa, tunda ainihin halittar da Allah ya yi ita tana da rai, to ku ko ga taku nan ku sa mata rai. Babu hoton da ya halitta in ba hoton da lalura ta tassa a bisa ga dole ba, lalura. Akwai hoton lalura, kamar irin hotonnin da suka shafi wato waɗanda aka sa ga jawazu safar na passport da visa, waɗannan lalura ne. Irin hotonnin da aka sawa ga kuɗi, waɗannan kaga baka ya ɗebe hotonnin, saboda haka sai ka yi amfani da su haka nan har Allah ya kai ka ko ya kai wani wanda a irinka wanda zai iya canza kuɗin ya ɗebe hoton abubuwan da addare ya sa hoton itatuwa. Sai ɗebe hoton abubuwa masu rai sai ya sa hoton itatuwa, hoton masallatai, hoton gidaje, hoton jiragen sama, hoton motoci, duk waɗannan sun halitta. To mi kai kaga koyi da Allah, ga abubuwa na 'yan hotanni za kai hoton abubuwa waɗanda ba su jawo maka bala'i. Hoton itatuwa bai da laifi, hoton ginoni bai da laifi, hoton jiragen sama bai da laifi, ko jiragen ƙasa, ko hoton gulabe, duk ba su da laifi. Amma duk abin da addare yin hoton shi haram ne. Kuma babu wani cewa a'a hoton abin da adda inuwa, wannan magana ƴan ƙwaya ta cewa sai abin da adda inuwa ƙarya ce. Ai waɗanda manzon Allah ya yi hushi ya ƙi shiga ga labule suke inuwa gare su. Hushi ya yi, huska ta canza, annabi bai shiga ba sai da an ka yage labulen nan sannan ya shiga. To ina magana cewa wai hoto mai inuwa ake nuhi, ƙarya ce, duk hoto haram ne. Haka malamai in kuna jin tsoron Allah ku ji tsoron Allah ku bari. In kowa bai bar hoto ba ya kamata malamai su bari. To yoshi ko waɗanda ba malamai ba za su gane munin abu alhalin malamai suna yi? Yoshi za a gane munin shi? Wannan taƙaice kenan cewa dole ne mu bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Babu zaɓi son kaga sunnar annabi, komi bi akai. Kuma wallahi kaboran gada ake bauta ma sun zan ɗagutu. Shi sa nake ce muku da kabarin Shehu, da kabarin Muhammadu Bello, da kabarin Abdullahi sun koma kamar Lata da Uzza. Yadda aka sujuda ga Lata da Uzza haka aka sujuda ga kabarin Shehu. To me abin su? Yadda aka kai garawa ga Lata da Uzza haka aka kai garawa ga kabarin Shehu. Kuma duk yayi bayanin cewa laifi ne kai garawa ga kabura, har laifi ne. Da wannan ne ake cewa ai zagin Shehu, waƙa zagin Shehu? Kai ka taba jin wani musulmi ya buɗe baki ya zagi Shehu? Shehu wa? Malamin addini, malamin sunna, malamin jihadi. Ku dai na aka ɓaci ba Shehu aka ɓaci ba, ku da kun kai shirka baya gare shi. Sai ku kare Shehu don ku kare mutum daraja, ku kare ƙaryar ku, sai ku kare Shehu, sai ku kare mutumin kirki. Don ɗaya ku kare ƙaryar ku. An ce kun mai da kabarin Shehu kamar Lata da Uzza da Manata, sai ku ce an zagi Shehu, ku ce ku an ka zaga ku da kun kai shirka. Ba wanda ya isa ya buɗe baki ya zagi Shehu Usmanu. Littafan da ya na addini sun ishe mu, suna muka karatu da su ai. Suna muka karantawa. Duk maganganun da kuka ji muna yi game da ku cikin littafan na Shehu mun ka samo su. Ai ba nesa suke ba, cikin littafan Shehu suke. Don haka ‘yan ɓacin nama Shehu ya ɓace ku. Ba mu taɓa ƙyalewa shirka kuna yi a ƙyale ake magana. Ƙyalewa kuna shirka ba a magana. Don haka wannan tabbas ne, in har akwai wani wanda ka jin ba haka ba ne, ya shirya mu zauna da shi. Ni na ce da kabarin Shehu, Da kabarin Muhammadu Bello da kabarin Abdullahi shirka aka yi gare su kamar shirkar da aka yi ga Lata da Uzza. Don haka ba su da bambanci da Lata da Uzza a yau a wurin ku masu bauta masu. Kuma wannan ba laihinsu ba ne, don ba su sun ka ce a yi ba, hasili abinda a cikin littafansu sun hana a yi haka na ai kuka yi. Ai sun hana a yi. Wuri nawa ne Shehu Usmanu ya hana gini akan kabari, kun ka zo kun kai gini? Wuri nawa Shehu Usmanu ya ce ba a kai garawa ga kabari? Yana nan cikin Nurul Albabi, ba a kai garawa ga kabari, amma kuna nan kuna kai. Don an ce wanda ya kai garawa ga kabarin Shehu daidai suke ga wanda ya kai ga Lata da Uzza, shikenan sai ku zo ku yi fada. To fadan me za ku yi? In kuna da zuciya ku zo a yi karatu mana. In malami ya kai malami ya zo ya zauna a yi karatu, a kira 'yan jaridu a zo a zauna a yi karatu. Kuma wallahi duk wata shegantaka da za ku yi ba ta magance wannan, don ba barin haɗi za mu yi ba, ba mu barin haɗi. In kun bari mun bari, in ba ku bari ba ba mu barin haɗi. Ba a barin maganar shirka sai 'yan shirka ta ƙare. In babu wata fitina cikin ƙasa ta shirka, shikenan magana ta ƙare. Amma wallahi muddin kuna iya hitowa ko shirka ga hili ana gani, mu ko muna hitowa mu bayyana da shirka ta kai. Insha Allah kuma ƴaƴanmu suna nan za su ci gaba da nagi ko bayan mutuwar mu insha Allah. Ƴaƴanmu, jikokinmu, ƙannanmu duk suna nan kuma ci gaba da za su yi. Har nasu sai ya hina mu zabi. Insha Allah sai ya hina mu zabi. Allah shirya da mu. A bishara gare mu baki ɗaya, abinda zai faranta ma kowane mu rayuwar shi insha Allah, cewa Malam Idris Abdulaziz Bauchi yana gida. Allah madaukakin sarki ya yi mai mahita. Ƙombe-ƙomben da an haƙulla Allah ya warware. Duk shegantakar da aka shirya Allah ya hito da ita, Allah ya warware ta. Don haka yau Malam Idris shi zai yi huɗuba a masallacin shi. Don haka mi ya rage da shi zaman da ya yi na wata guda a gidan yari? Mi ya rage da shi? Wata guda da ƙari. Ka zo ka gani ya tashi daga zama Malam Idris, ko yana nan Malam Idris ɗin shi? Kuma ka saurara ka jiya, ragewa zai yi ga da'awar shi ko ƙarawa zai yi? Ƙarfi ɗaya aka ƙara mishi. Kuma duk ahlus sunnan da aka kai gidan yari ƙarfi aka ƙara mai. Don hakan ga hukun ka ci baya ba Malam Idris ba. Muna roƙon Allah ya bashi ladan zaman da ya gidan yari, kuma ba shi ikon dagewa ga wannan da'awar da yake akanta, wadda aka kai shi gidan yari akanta. Da'awa ce wadda an kashe annabawan Allah akanta. Ko ba kashe annabawan Allah ba? An kashe annabawan Allah. Da'awa ta wadda malaman sunna sun mutu gidan yari akanta. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ina ya mutu? Gidan yari. Azzalimai masu jingina ga musulunci su sun kai mishi wa. Azzaliman sarakuna, 'yan ta'adda, sarakunan gargajiya su ne suka sa suka kai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah gidan yari, ya mutu gidan yari. Da ya rage aikin da yawa addini bai bari ba har ya mutu. Akasarin littafan shi duk gidan yari ya rubuta. Su Imam Maliki duk sun sha irin wannan wahala ga miyagun shugabanni. Balle su Ahmad ibn Hanbal, wanda babu irin banin da ba a gwada mai ba akan wai sai ya yarda da Qur'ani halitta Allah na. Akan shi kawai. Ahmad ibn Hanbal wanda aka yi malakabi da Imam Ahli Sunna, As-Sabir fil Mihna, yayi haƙuri ga jarabawa, ya samu jarabawai iri-iri kuma yayi haƙuri. Saboda haka kowa abba a jarraba ba, to yayi shirin cewa in jarabawa ta zo zai ɗauka. Alif lam mim ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna Allahu allazina sabaru wala ya'lamanna al-kadhibin wala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin. Ya san makareta. Ai ba a ƙyale mutum su da abin nan ya yi imani kawai inna ridididi. A Ma kana Allah liyazara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Sai Allah ya tankaɗe da rairaya. A gane mai yi da gaskiya, ba a san macito ba ka ce sai miya ta ƙare. Ba a san mai yi da gaskiya ba sai an samu jarrabawa. Sannan aka gane mai yi da gaskiya. Irin waɗanga abubuwa mu duk mun sha su, kuma muna shirye da shan su ko yanzu. In dai akan gaskiya ne, wallahi ba mu shirye da mu rage kalma guda daga manzon Allah don wani ya ji daɗi, ko da garan wani ya ɓaci, ko don wata musiba da ganin kana yi muna. Wallahi kalma guda ta manzon Allah ba mu iya rage ta. Abu Zarr al-Ghifari ya ce azamin da za azamin takobi ga waya, nisan ina iya faɗin wata magana daga manzon Allah kamar a da yanke ni, wallahi ina faɗin da. Don haka shirye muke mu faɗi abin da annabi ya ce, ko da kowa ba ya so, ko da ana ɗatu da mu, wallahi insha Allah muna shirye mu faɗi maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shirkar da kuka yi wajen kabura shirka ce. Kun mai da shi kaburan Shehu da na Muhammadu Bello Abdullahi, kun mai da su Lata da Uzza da Manata, haka kun ka mai da su. Don haka muna roƙon Allah isan ma Shehu ga shirkar da kuka yi ga kabari ne. Allah isan ma Shehu Usmanu ga shirkar da kuka yi ga kabari ne. Kun mai da kabari ne Lata, muna roƙon Allah isan ma Shehu Usmanu. Yayi littafa ya ce ba a yi, kun ture littafan shi, kun zo kun kama yi kuna tozarta kabarin Shehu Usmanu, kun mai da shi Lata da Uzza. Don haka muna roƙon Allah ya isar mishi. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن الله سبحانه وتعالى أنعم على عباده بنعم كثيرة لا تعد ولا تحصى، وأجل نعمة أنعم بها على الإنس والجن بعثة الرسول صلى الله عليه وسلم، فبلغهم ما أرسل به إليهم من ربهم على التمام والكمال. وقد قال الإمام محمد بن مسلم بن شهاب الزهري رحمه الله: من الله عز وجل الرسالة، وعلى الرسول البلاغ، وعلينا التسليم. ذكره البخاري عنه في أول باب قول الله تعالى: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس. فالذي من الله الرسالة، وقد حصل ذلك كما قال الله عز وجل: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. وقال: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، إن الذي على الرسول هو البلاغ.
وقد حصل على أكمل الوجوه وأتمها، كما قال الله عز وجل: فهل على الرسول إلا البلاغ المبين. وقال: وما على الرسول إلا البلاغ المبين. وأما الذي على العباد فهو التسليم والانقياد، فقد انقسم الناس فيه إلى موفق متبع لسبيل الحق، وغير موفق متبع لسبل الضلالة والردى، كما قال عز وجل: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. وقال: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.